Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Gwamna Ahmadu Umar Fintiri na jihar Adamawa ya amince da fara biyan sabon mafi ƙarancin albashi naira 70,000 ga ma'aikatan gwamnatin jihar, wadda zai fara daga watan Agusta. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya soki gwamnatin Bola Ahmed Tinubu kan dawo da tallafin man fetur. Gwamnatin jihar Kaduna ta fara ɗaukar matakin rage illa da mamakon ruwan sama zai haifar a wasu daga cikin sassan jihar. Jam'iyyar APC ta yi babban rashi a jihar Oyo bayan shugabanta ya yi bankwana da duniya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Umar Fintiri ya amince da fara biyan sabon mafi ƙarancin albashi na naira 70,000 ga ma'aikatan jihar. Gwamna Ahmadu Fintiri ya amince da fara biyan ma'aikatan sabon mafi ƙarancin albashi ne daga watan Agustan 2024. Shugaban ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC reshen jihar Adamawa, Comrade Emmanuel Fashe ne ya sanar da haka bayan kammala ganawan sirri da gwamna Fintiri a fadar gwamnati, kamar yadda rahoton jaridan Daily Trust ta rawaito. A baya dai gwamna Fintiri ya yi alƙawarin aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashi da gwamnatin tarayya za ta amince da shi a lokacin bikin ranar ma'aikata a watan Mayun 2024. A cewar Emmanuel Fashe, zai yi amfani da tsarin yin ƙari na shekarar 2019 domin lissafa sabon ƙarin da ma'aikata za su samu a albashinsu, kamar yadda jaridan The Nation ta tabbatar. Ya ƙara da cewa an umarci ofishin akanta janar na jihar da ya shigar da hakan cikin albashi da za a biya a wannan wata na Agusta. Sai dai ma'aikatan ƙananan hukumomi za su jira sai watan Satumba ka su samu ƙarinsu har zuwa lokacin da hukumar albashi ta ƙasa za ta kammala aikinta. Shugaban jam'iyyar APC reshen jihar Oyo, Barista Isaac Adeboye, ya riga mu gidan gaskiya yana da shekara 61. Isaac Adeboye, wadda haifafen ƙaramar hukumar Itesiwaju ne, ya rasu ne a safiyar ranar Litinin 19 ga watan Agusta na 2024. Shugaban babban jam'iyyar adawa a jihar ya rasu ne da kimanin shekara guda bayan kammala jinyar wata cuta da ba a bayyana ba. Wani jigo a jam'iyyar APC, Akin Akinwale, a jihar ya tabbatar da rasuwarsa a shafinsa na X. Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC a jihar Oyo, Oyewole, ya tabbatar da rasuwar shugaban jam'iyyar. Isaac Ajiboye ya riƙe makamin kwamishinan ƙananan hukumomi da harkokin masarautun, kwamishinan filaye da gidaje a gwamnatin marigayi tsohon gwamna Abiola Ajimobi. Marigayin shugaban na APC yana da katin shaidar zama ɗan ƙasar Amurka. Jaridar Leadership ta ce kwanan nan ya kammala karatunsa na digiri a fannin lauya. Gwamnatin jihar Kaduna ta fara ɗaukar matakan rage illa da mamakon ruwan sama zai haifar a wasu daga cikin sassan jihar. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Kasema ta lissafa wasu daga cikin ƙananan hukumomi da ake fargaban ambaliyar ruwa za ta yi musu barazana. A saƙon da Kasema ta wallafa a shafinta na Facebook, ta nemi mazaunan yankunan gaggauta barin wajen ganin yadda aka shafe kwanaki ana ruwa. Channel TV ta tattaro cewa gwamnatin jihar Kaduna ta gargaɗi wasu yankunan ƙananan hukumomi guda bakwai. Daga cikin yankuna da aka nemi jama'a su bar akwai garuruwan Kaduna ta Arewa. Gwamnati ta nemi a kauracewa yankunan makarantar sakandare Abubakar a titin Kigo, makarantar firamaren LEA a unguwar Rimi. Yankunan da hukumar Kasema ta ce na tattare da haɗarin ambaliya sun haɗa da wurin koyon aikin hannu na Namadi Sambo da ke Tudun Wada a makarantar firamaren LEA Nasarawa. Sauran ɓangarorin da hukumar Kasema ta nemi a kauracewa sun haɗa da makarantar sakandaren Narayi da Cikun da masallacin Juma'a na Hayin Malam Bello a ƙaramar hukumar Igabi. Sauran sun haɗa da firamaren LEA Aguwan, firamaren LEA Sauni da firamaren LEA a ƙauyen Sanga, sai kuma firamaren LEA Jere ta Arewa, firamaren LEA ta Kudu a Kakarko da kuma GSS Kafancan a ƙaramar hukumar Jama'are.
Tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya soki gwamnatin Bola Ahmed Tinubu kan dawo da tallafin man fetur. Ɗan takarar shugaban kasa a 2023 a inuwan jam'iyyar PDP ya ce akwai shakku da ayar tambaya kan ingancin gwamnati mai ci. Tun farko dai kun ji shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da buƙatar kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya yi amfani da ribar 2023 wajen biyan tallafin man fetur. Da yake mayar da martani kan lamarin a shafinsa na X, Atiku ya ce hakan ya kara fito da tsantsar rashin gaskiyar gwamnatin Tinubu. Atiku ya ce wannan rahoto ya nuna shugaban kasa Tinubu ba dattijo mai magana ɗaya ba ne, domin furcinsa na karo da ayyukansa. Tufka da warwara tsakanin kalaman shugaban kasa da kuma ayyukansa sun zubar da mutunci da jefa shakku kan gaskiyar gwamnatinsa a lokacin da 'yan Najeriya ke fama da matsanancin ƙarancin mai da tsadar wutar lantarki, jinkirin gyaran matatar man. Hakan gazawa ce da ta rataya a wuyan shugaban kasa tun da shi ne ministan albarkatun man fetur, in ji Atiku Abubakar. Atiku ya kuma koka yadda kamfanin NNPCL ke kara jefa 'yan Najeriya cikin wahala duk da kunci da suke ciki sakamakon ƙarancin man fetur da hauhawar farashi. Wazirin Adamawa ya buƙaci Bola Ahmed Tinubu da ya shiga tsakani domin warware rigingimu tsakanin matatar Dangote da masu shigar da mai, inda ya ce yin shiru ba shine mafita ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.